نعبد وإياك نستعين. سيدنا والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
والقريب كالحاضر.
Kalhaliri. Wanda yake kari a kusa yake, amma kuma tafiyar ta kai kwana 2 ko ta kwana 3, amma da aminci. Mutum ne baya nan, amma daga inda yake za a yi tafiya kwana 2 ko kwana 3, amma da aminci. To kamar a gari yake. In za yanda ake sai an za a saurari shari'arsa, za a saurari shaida, za a kuma yi taskiya. Ba da haka ake ba? To shi ma haka yake yanzu, duk za a yi masa waɗannan abubuwa kamar yana cikin gari ne. Tunda inda yake tafiya kwana 2 shi kwana 3 kuma da aminci amma.
والبعيد.
To idan mutum yana nesa, kamar daga ina misali?
كإفريقية.
Kamar daga Maka zuwa Ifriqiya.
يقرأ عليه بيمين القراء.
To idan ka zo kana bin sa haƙƙi, alƙali aka kawo shaidu, aka tabbatar da adalcin shaidun, to aka an karɓi shaidun, to alƙali sai yanke hukunci, amma sai ka yi min alƙala'i. Kai wanda ake mai ƙara sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa bai biya ni ba, ban ban masa ba, bai mun gamin karɓa wajen wani ba. Sai ka faɗi waɗannan ɗayan, domin dalili zai inkarin shaidu su shaida ana bin kuɗin, da yana nan sai ce ai ni ko na biya ka a gaban wani da wani, ko kuma na a gaban wani da wani kace ka yafe mun, ko a gaban wani da wani nace ka je karɓi wani ina bin sa kuɗi, ka je ka duk sai a yi waye haka. To da haka ba za a biya ka ba sai ka yi wannan yamin alƙala'in.
وسمى شهودا.
To idan alƙali yau aka kawo wani mutum baya nan, aka karɓi shaidarsa, aka yi yamin alƙala'i, za a ɗauka kuɗinsa a biya. To alƙali ya rubuta ice an yi kaza, an yi kaza, shaidun da suka shaida da wane da wane ne, faɗi sunayensa ya rubuta, saboda kowane idan wancan mutum ya zo zai iya cewa ai waɗannan mutanen makiyana ne, gadon gaba muka yi tsakaninmu da su. Ai ana haka ma ko? To da haka shi sa dole sai ya rubuta sunansu.
وإلا.
Kaga akwai mutumin da zai mutu ba sai ya kira ƴaƴansa, to tsakanin gidan da wane da wane kusan ba shi ne kafa a saurara. A suna yi ce ka a saurara.
وإلا.
Na to idan bai a rubuta shaidu ba ko ba a yamin alƙala'i ba, sai a warware hukuncin da aka yi.
نقب. والعشرة.
To idan tafiyar nan ta kai kwana 10 amma da aminci,
أو اليومان.
Ko kwana 2 amma da tsoro.
مع الخوف.
Tare da tsoro.
يقرأ عليه معها.
To shi ma wannan idan shaidu suka shaida ana bin mutum, ga tafiya kwana 10 da aminci ko tafiya kwana 2 da tsoro, to idan shaidu suka shaida ana bin wani kuɗin, za a ɗiba, aka tabbata aka bi shaida adalan, an yarda da shaida su, za a yanke, za a ɗiba kuɗin sa a biya. Shi ma sai an ci yan yamin alqala'i, sai ka ce billahi la ilaha bai biya ni ba, ban ban masa ba, bai mun gamin karɓa wajen wani ba.
بغير استحقاق العقار.
To wannan fashe da ana yin ta banda tashi gona ko gida. Idan gida ne ko gida aka samu irin wannan, to ba za a biya ba, za a ce a karɓi shaidar ba dan mutum ba, sai a bari sai ya zo, saboda galibin mutane duk inda gansu ba sa rabo da son gida da son fili. Na ce ba mutane masu son fili ne da gida. To da haka idan wannan ne ba a yin shaida, ko an karɓi shaida sai a ce a bari sai ya zo tuko.
وحكم بما يتميز غائبا بصفته.
To alƙali yau ya yi hukunci da abin da zai mai yazu da sifa, kamar gida, kamar dabba, kamar bawa, ai za a yi sifanta shi ko? To alƙali aka samu shaida a iya sifanta abin a yi hukunci a kansa baya nan, a ce ana bin wane, ana ƙara dabba iri kaza ko bawa kaza, a sifanta shi, ko gida mai kaza, a sifanta baya nan, alƙali ya karɓi shaida a yi hukunci, ya iya yi ba tare da abin kuma yana nan garin ba.
كدين.
Kamar sifar bashi, a ce ana bashi iri kaza, ana bin mutum, shi ma baya, a tabbatar da hukunci, sai a yanke hukunci, alƙali zai iya.
وجلب الحسم بهاتم.
To alƙali idan aka zo ana ƙarar mutum, to alƙali ya aika takarda, ya tambari, ya aika ya ce wani izo nan muna neman sa.
أو رسول.
Ko ya aika manzo ya ce ka je a zo min da wani, ko ya aika da takarda a yi tambari, ko kuma aika mutum a ce zo a je a zo da shi. Abinda alƙali zai yi kenan.
إن كان على مسافة الأدواء.
In dai tafiya mana ba ta wuce bil 48 ba, tafiyar kasaru, to a aika masa a ce da takarda ya zo, ko a tura masa wakili a ce ya zo nan.
لا أكثر.
A ba inda ya haura mil 48 ba, inda ya haura tafiyar kasaru, to wannan ba a aika ya zo ba.
ك60 ميلا.
Kamar mil 60 ba za a aika masa ba. Illa bi shahidin. Kaji abin da kaji, ba za ka ce kana ƙara mutum ya haura mil 60 kawai a ce ya zo ba, sai a ce to kada da shaida. To in ka fara kawo shaida ɗaya, to yanzu mun fara ganin gaske ka, to sai mai aika ya zo. Dan gudun kada zo na kawai a wanda shi gashi yayi dogon tafiya kuma kawai ya zo a zama zancen wafi ne, amma ka fara kawo shaida ɗaya, saboda in ka fara kawo shaida ɗaya kaga ko da ba samu nabi ba za ka rantse. To shi za tunda ka fara kawo shaida, to a ce a je a aika ya zo.
Wala yuzawwiju imra'atan
laysa bi wilayatihi. Alƙali baya aure da matar da bata walicinsa. Yanzu misali alƙali yana nan Kano, ba a ce mace 'yan nan Kano ce haifaffiyar Kano tana Zaria ya aure da ita ba, saboda ba ikonsa, ba ta cikin ikonsa, saboda alƙali da ya mutu daga ikonsa ya tuku. To haka ba in ba ikonsa ba da ba hukunci akan abu. Amma yanzu da 'yan Zaria ce ta shigo nan Kano nan, alƙali zai iya hukunci akan ta tunda an nan take da zama, amma shi ya hukunci tana wani wuri, ba ko da 'yan nan ce ba zai yi ba.
Wa hal yudda'a haythu al-mudda'a alayhi.
To yau kuma mutum ne nan, mutumin Katsina ne nan, gashi a nan Katsina, ina nan Kano, kuma muna rigima, muna ƙarar wani gida a can ko suka shi kuma dafi can inda gidan yake Katsina, can za a je a ƙararsa.
Wa qima minha.
An fahimta, ai fahima, an fahimta a cikin mu da wannan, an fahimci wannan maganar cewa can za a je Katsina a ƙararsa. Ana taraddudi. Wanne za a yi?
Wa fi tamkin ad-da'awa li ga'ibin
bila wakalatin taraddudun. Ana taraddudi cikin yanzu mutum ne ya ga wani yana bin wani haƙƙi, to sai ga haƙƙin zai saraya, to ba tare da shi isa ka ba, ba bai wakilta ka ba, ka iya shigar da ƙara don ka haƙƙin ya tawaya, ko kuma ka da iko tunda bai wakilta ka ba, shine taraddudun. Ya gane ko? Haƙƙi ne kaga zai salwanta, amma kai mutumin nan bai saka ba, to ka iya shigar da ƙara don kada haƙƙin ya salwanta, ko kuma ka da dama. Taraddudun.
Babun.
Babi kenan malam.
Al'adlu.
Abin da ke shi adali Sai ya zama ɗa banda bawa.
hurrun. Muslimun.
Musulmi banda kafiri, kowane iri ne shi, ba ruwan ba adali ba ne, ba za mu karɓi shaidarsa ba. Kowaye.
Aqilun.
Mai hankali banda mahaukaci.
Baligun.
Baligi banda yaro.
Bila fisqin.
Kada zama mai fasikanci da gabbai, mai mashayin giya ko mazinaci. In ma shine ba za mu karɓi shaidarsa ba.
Wa hajrin.
Kada ya zama shari'a ta yi masa hajar, an ce kada wanda sake ciniki da shi. Duk mutumin da aka yi masa hajar to ba adali ba ne, ba za a yi ciniki, ba za a karɓi shaidarsa ba.
Wa bid'atin.
Ba ya aikata bid'a, in yana aikata bid'a ba a karɓi shaidarsa. Wace irin bid'a?
Wa in ta'awwal.
Ko yana tawilin bid'a ta da ina da hujja, ba za a karɓi shaidarsa ba. Ina misali?
Ka hariji.
Kamar harijawa da suka fita gaban Sayyidina Ali da Muawiya suka kafirta su, to ko ya in dai wannan ne hariji ne, ba za a karɓi shaidarsa ba.
Wa qadri.
Ko kadariyawa da suka ce Allah shi ya halicci bawa, bawa ya halicci aikin kansa, duk abin da bawa ya na kansa ne, to wannan shi ma ba a karɓi shaidarsa.
Lam yubashir kabiratan.
To baya mu ga mubashara nan na kabira, shi kuma aka ce to ai mun ce can fasika, an ce ba kar fasiki, aka ce ai nan da ake nufi abin na ga'ibi, kamar girman kai, kamar riya, ko kamar hasada. To shine shari'a, shine ake cewa shi ma in yana wannan ba a karɓi shaidarsa. Wannan wato wannan ayyuka na gaibu, ba kamar wancan da muka ji shan giya da zina ba. Yawa.
Aw kasira kazibin.
Ko kuma mutumin nan yayi ƙarya sama da ɗaya a shekara, ba za a karɓi shaidarsa ba. Eh, shi ne ƙarya mai yawa kenan, yayi sama da ɗaya a shekara, in dai yayi ƙarya sama da ba a karɓi shaidarsa. Ai ba ni na faɗa ba, Lilo ne faɗa.
Aw sagirata hissatin.
Duk da dai su an ce masu shaidin sun ɗan yi ƙarin bayani, sun ce wai ai an ce wani mawaƙi ya ce wa tutabar adalatul insani bi asabi zaman wal makani. Yace ana izinar adalcin mutum da gwargwadon zamani da gwargwadon bigire. Adalin da yake a nan ba shine na kurmi ba. Adalin da yake na yanzu ba shine adalin zamanin annabi ba. To sai an duba ka in an ce irin wancan ne, to sai a ce ba za a samu adalin ba. Sai a duba zamanin a yanzu. Na ce sai a duba zamanin a yanzu. Yawa, ta wani mutum ya ce ai shi adali yanzu mutum mai magana ɗaya. Yau baya biyu haka wani. Wani ya magana ɗaya baya biyu shi ne mutumin kirki. Amma ba ni na faɗa ba, wai wani ne yake ba da misali. Wai shi ne mutum, wai yanzu dattijan kai in kai magana ɗaya baka bi ba shi ne dattijo. Amma ya magana biyu shi ne, amma dan ya magana ya canja wannan ba komai. To shi ne wani shi ne ake shi adali kenan malam, ba ƙarya sama da ɗaya shekara.
Aw sagirata hissatin.
Ko kuma ba aikata kankarwar hissa, shi kuma kamar satar loma. Bai, ko kuma ana cin abinci haka, ko yana ɗaukar dabino, yana ɗaukar dishi ya makale haɗe ya riƙe guda biyu. To in yana haka ba adali ba, za ka bishe da sa ba. Ko yana tafiya yana shan rake, duk kaga abu ne wanda yake a zahirin ba wani abu, amma yana zubar da darajar mutum. To in mutum yana ga ba karɓi shaidar sa.
Wasafatin.
Ba wanda wawa ba adali ba ne.
Wala ibanardin.
Wanda yake wasa da yan tara ko mai karta, duk yan karta ba za ka bishe da su ba. In ji Halilu.
Zu muru'atin.
To kuma shi mai lalle adali zan mai mutunci. To mai mutunci.
Bitarki la'iqin.
Duk abin da bai dace da shi ba baya yi.
Min hamamin.
Eh?
Me aka yi?
Ai haka yake ai. Oi, bai gaila to ai ba wannan ba. To bitar ki gaila da barin abin da duk bai dace, duk abin da duk bai dace ba shi adali baya aikata shi. Eh.
Min hamamin.
Wasan kanari, irin wasa da tsuntsaye ɗin nan, in yana yi shi ma ba adali ba ne.
Wa sama'i gina'in.
Ko yana jin waƙa ka ganta. Ita waƙa in ma ta rataya da aiki mummuna
Na'am.
ko ba ta rataya ba. Rataya aiki kabi, kamar a cikin waƙa ana rungumar mata ko yara shagirai ko kuma ba a yi. Kuma da ala ake waƙar ko ba ala, da ala ko ba ala. Kuma waƙar li'ursin ne aw li sadi'atin aw li ghairihima. Waƙa ta angwanci ce ko na aikin kai da kai, ko shine angwanci ne ko aikin kai ko aw li ghairihima, ko wani abu ne kawai ake waƙar dan wannan. Shine li'ursin aw li sani'atin aw li ghairihima, li'ursin aw li sani'atin aw li ghairihima, li'ursin aw li sani'atin aw li ghairihima. Ayan ji ko? To ita waƙa kuma kanta filan ne aw sama'an, aiki ake ko kawai da baki ake yi, ana rawa ko a kawai da baki ake rera ta. Shine filan aw sama'an, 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 filan ne aw sama'an. Kuma takarrarat amla, ai sura 100 ce. Takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla. Ma do ana an yi an maimaita ko ba maimaita ba, shine takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla. Kaji ko? To idan waƙa dai ta da kabihi, ana rungumar mata ko rungumar yara a jiki, ita waƙa da ala ko babu ala, lisani atin aw li ursin aw lisani atin aw li ghairihima, li ursin aw lisani atin aw li ghairihima, fi'lan ne aw sama'an, fi'lan aw sama'an, fi'lan aw sama'an, takarrar amla, takarrar duk, takarrar duk bai halatta ba, tunda tara ta da aiki mummuna. Ba ruwan komai ake kuma wannan duk gaba ɗaya nan gidan ba tafsiri. An gane ko?
Na'am.
In kuma ala, to sai mu duba mu gani. Idan kai ba tare da aiki mummuna ba, to idan da ala ko ba ala, inda ala sai mu duba mu gani, shin ita waƙar lu'ursin ne aw lisani'atin, kuma filan ne aw sama'an, filan aw sama'an, takarrar amla, takarrar amla, diya halatta. Nan ma haka, li'ursin ne aw lisani'atin, filan aw sama'an, filan aw sama'an, takarrar amla, takarrar amla, shi ma ya halatta. A gane?
Na'am.
To idan kuma wannan gidan ne kuwa auli gairihima, aunan auli gairihima, to idan filan ne aw sama'an,
Na'am. Na'am.
takarrar, bai halatta ba. Inda ta bai halatta ba. In kuma ta ba lam takarrar, to idan nan gidan
Na'am.
ka san nan an ce nan filan ne aw sama'an, gidan sama'an ne, karahiya ne. Idan ko gidan filan ne, kaulani. An gane ko?
Na'am.
Nan ma gidan haka, idan gidan aligari ma ne, idan ya zama filan ne aw sama'an, takarrat, bai halatta ba. In kuma takarrara ba, idan gidan sama'an ne karahiya, in gidan filan ne kaulani. Wato tafsilin nan shine tafsilin wannan gidan. An gane? Amma nan dai ba magana gaba ki bai halatta ba.
Na'am. Wa dibagatin.
Haka na a jima, in dai ba sana'a ba ce, shi ma in yana yi ba sana'a ba ce, shi ma ba karɓar shaidarsa.
Wa hiyakatin.
Ko saƙa ba sana'a ba ce, amma an ce sharaɗi sai idan wannan a garin ana wulaƙanta masu shi, cewa duk mai yin wannan mutane sun ɗauka ƙasƙantaccen mutum ne. Kamar yanzu misali a ce ga ruwa, ai kaga ba ɗauka mutum mai daraja ne yake ba ko? To idan an ɗauki wannan, idan ka je kai kuma ba yi kai dan ka ci abinci ba, in ko sana'a ce dan ci abinci, wannan ba komai, sai a karɓi shaidarsa. Amma ba sana'a ba ce kuma yayi, to ba za ka karɓi shaidarsa ba. Amma in sana'arsa ce ko kuma ba sana'arsa ba ce, bai da wani abu yayi da danginsa dan ya ci da kansa, ya ci da iyalinsa, to shi ma za ka karɓi shaidarsa. An gane ko?
Ikhtiyaran.
Shine aka yi da itiyari, ba wata larura, shine ba karɓar shaidarsa.
Wa idamati hidranjin.
Ko dawwama shaɗan wasa da 'yan caca yayi sama da ɗaya a shekara, a gan shi yayi kai yayi karta sama da ɗaya a shekara, ba za ka karɓi shaidarsa ba. Ba wai an ce sai kullun yana yi ba, yayi sama da so ɗaya, ba za ka karɓi shaidarsa ba.
Wa in a'ama.
To shi fa shaida ana karɓar shaida adali ko makaho ne. Mun koma kuma can karɓar shaida adali. Na ce ko ba kan nan muke ba yanzu.
Can kuma ka koma ana karɓar shaida adali ko makaho ne, a ina za ka karɓi shaida sa?
Fi qawlin.
Cewa mun ji wani ya ce kaza, ba sha ina gani ba, sai a karɓi shaida sa.
Aw asamma.
Sha ina ji ko ai ba sha baya ji ba, gani ne baya yi, saboda sai a karɓi shaida sa.
Aw asamma fi
Ko kurma ne a cikin abin da ke aiki, ba sha ya ji ba, sha ya ga haka wuf, wuf, haka yayi, sai a karɓi shaida sa. Ai ba sha ya gani ba, ba sha ya ji ba kai, sha ya gani kai, shin da shi kurma ne.
Laysa bi mugaffalin.
To kai shi adali kai zama rafkanan ne, idan mutum rafkanan ne ba a karɓar shaida wannan da bindiga, ba wani abu ba wani abu ne na rikici, to shikenan ba wata rikici, sai a karɓi shaida sa, ko yana ko da rafkanan ne.
Wala muta'akkidil qurbi wa in ala.
Ko uban uban uba ba zai maka shaida ba mala.
Wa zawjihima.
Mata uba da mata ba dama yau kakansa, ba zai yau kakansa shaida ba.
Kabintin.
Kamar ya ba ta yi maka shaida ba.
Wa zawjihima.
Da matar ɗa da mijin ya ba za su yi maka shaida ba. Zaujihi ma kenan.
Wa shahadati ibnin ma abin.
Wahidatun.
Wahidatun.
Idan yau ka zo kana bin wani kuɗi, sai ka je kawo ɗa da uba shaida ka, sai a ce to ka kawo ɗaya, saura ɗaya kuma su a shaida ɗaya suke.
Ka kullin indal ahari.
Kamar yanzu alƙali da uba, ɗa ba ya zo shaida a wajen ba, ko ɗa ne alƙali, uba ba ya zo shaida ba, ba dama ai haka, ba a karɓar shaida, ba za a karɓi shaida ɗa a wajen ubansa alƙali ba, ba a karɓi shaida uba a wajen ɗansa alƙali ba, ba a karɓa.
Aw ala shahadatihi.
Ko kuma uba ya shaida a bisa abin da ya faru, ce ina shaida ɗana yayi kaza, ko uba ya shaida ce ɗa ya ce ubansa yayi kaza, ko uba ya ce ɗansa yayi kaza, ko ya shaida akan abin da ya faru, ba a yi.
Aw hukumi walau bi ta'dili.
Kai shi ɗan ko ya adalta ma, ya adalta, ya ce adali ne kai ɗan wato ɗan uwan yayi wa ɗan uwansa ya adalta shi, in dai mubarazi ne yayi.
Wa tu'ila ayran bihi la
Kai an fasarta magana, an ce wannan gaskiya ba a yi wannan ba. Dan ya zo adalta ɗan uwansa, an ce kar a yi haka. Abu da wala an ce ba za a yi ba.
Ka ajirin.
Ka ba ajiri shi ma yanzu kai ne ka hayi mutum, to zai maka shaida, in mubarazi ne sai, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba. Ka gane? Kai ka bashi kashe ka ɗauke shi aye maka aiki, to ya maka shaida, idan mubarazi ne sai a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba.
Wa maulan.
Mu ko maulan asfali, bawanka ne ka yanta shi, idan mubarazi ne sai idin sa shaida, in ba mubarazi ne ba za ka karɓi shaidarsa ba.
Wa muladifin.
Ko aboki ne da aboki, ba dama aboki wa aboki shaida, sai dai in mubarazi ne, in mubarazi ne sai a karɓi shaidarsa.
Wa mufawilin.
Ko a ina?
Fi gacan gairu mufawalati.
Ka ji ko kai ne mutum ka bashi kuɗi je ka ce je so ka za a raba kuɗi, to shi wannan mutumin ya yi maka shaida in ba akan dukiyar ba ne ya halatta, amma mubarazi ne.
Na'am.
Shi ma sai shi ma amma banda a dukiyar da ake mufawala, ka gane? Ka bashi dukiya ya siyo ka za a raba riba. To kai kana neman shaida, shi wanda ya ba kuɗin ya maka shaida ya halatta, amma ba a wannan dukiyar ba, kuma shi ma sai ya zama mubarazi kuma a ila yau. Sannan za ka karɓi shaidar.
Wa za'idin.
Shi ma bannan mubarazi ba karɓa. Duk mutumin da ya zo wajen alƙali ce wani yana bin wani kuɗi 1000, sai shi alƙali na manta ai 1200 ne. To idan ba mubarazi ne ba za ka karɓi shaidar ba, amma mubarazi ne sai a yadda.
Aw munaqisin.
Ko kuma ya zo da alƙali wani yana bin wani 1000, sai dai ya shaida alƙali na manta ashe 800 ne, shi ma in mubarazi ne a yadda, in ba mubarazi ba ne ba za a yadda ba.
Wa zakirin ba'da shakkin.
Haka na duk wanda ya ce ana ya ce yana shakka sai ce abu alƙali na tuna, to idan mubarazi ne a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba, sai a ce ai shikenan ka shoki shaidar ka tunda ka ce ka da shakka.
Wa tazkiyatin.
Ko taskiya malam, ka ce zaka tsarkake shaidunsa, ka san idan ka kawo shaida sai an musu taskiya. To ka iya dan uwanka ne kai, ka iya taskiya shaida idan kai ba mubarazi ne, in ko mubarazi ne sai a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba. Ai a kowane a cikin kuɗi ne.
Wa in bi haddin.
Aka ce ko shaida ta haddi ce, dan uwa ya zo ka iya taskiya shaida dan uwanka ko da a haddi za a yi.
Min ma'rufin.
To wai wa ake karɓar shaida? Aka ce wanda aka sani, in ba san ka ba za ka karɓi shaidar ka ba.
Illa al-gariba.
Sai dai bako. To bako ko tunda daman shi bako ne, ai ba za shi alƙali sai ya san shi ba, sai a karɓi shaidar sa kawai in dai an sifar adalci ta tabbata a wurinsa.
Bi ashhadu.
Da me ake yin ta'dilin mutum? A ce na shaida wani yaddaje ne.
Na annahu adlur rilan.
Sai ya faɗa guda biyu, wani adali ne yaddaje, kai ne ce adali ne, kai ne ce yaddaje ne, sai ya ce adalu rilan. To sannan za a shi ne sai a ce to kai mata taskiya kenan.
Min fadinin.
To kuma shi har yau mutumin ya zama mai wayo, kai zama wanda yake wawa, ba ka zo kai shaida ba, kai abin da ɗinsa kai taskiyarsa ba.
Arifin.
Kuma sai wanda ka san shi ba, wanda ka zama kai so sanin sai la yudau, masani ne wanda ba za a yaudare shi ba, kai ya zama kai wanda za a iya maka burma ka arami ne, in haka ne ba za ka bi taskiyar ka ba.
Mu'tamidin ala duli ishiratin.
Kuma har yau sai an wanda aka dogara aka ce to kai da ka zo ka ce mutumin kirkin nan ne, yaya aka yi ka san mutumin kirki ne? Yace kai daɗaya muka yi tare da shi.
Ai ya faɗi dalili ko tunda ya ce mun daɗe, shi sa na ce adali ne, to sai a yadda. Amma kaje kwanan nan ya zo muka haɗu, wannan ba za mu yadda da kai ba.
La sama'in min suqihi.
Daban-daban. Daban-daban.
La sama'in.
Ba kawai inda na ji ba, shi kuma jin mahasusi keɓantacce, ya ce na ji ana cewa mutumin ke adali ne, amma fa shi ma jin keɓantacce, to wannan ba za a yadda ba. Amma in ji ne ko ina ne magana sa, sai ji ana ce ai adali ne, to wannan sai a karɓa, shi ma sai a ce mutumin kirki ne.
Min suqi.
To kamar misali aka tambaye ka, aka ce to shikenan, ka ce mutumin nan ka san shi, me a ina da kuka ce kaso mu ɗaya, ai ka faɗin da za ku zauna tare, to sai a yadda da kai.
Aw mahallati.
Ka ce ko unguwar mu ɗaya, ka ce kullum tare muke wazifa da shi, ai ka ji ai ka faɗin da za a yi da ko sai a ce wannan, to shi ka faɗin da ka san shi.
Illa li ta'azzurin.
Sai dai idan aka ce ai ba zai wahala a samu wanda ya san shi a inda yake ɗin nan, to wannan tun da haka ba za a ce wai sai a inda yake, ba za a ce za a zauna da shi a wurin ba, to wannan ba za a ce sai ka faɗi waɗannan ba, ka faɗi ko unguwar ku ɗaya ko kuna zaune tare, ba sai ka faɗi wannan ba.
Wa wajabat.
To wajibi idan za ka yi, kai ka san mutumin nan adali ne kai, kuma ba wanda sai ne sai kai ko sai ku biyu nan, to dole ku je ku yi taskiyarsa.
Kajarhin.
Kamar ma misali ka soke shi, ka san ba adali ba ne, ba wanda ya san ko ba adali ba ne sai kai ka sani, to dole ka je ka soke shi mala.
In badala haqqun.
In dai haƙƙi zai ɓaci, zai salwanta in baka je kai sukan ba, to dole ka je kai sukan, ka ce ai wannan mutum ba mutumin kirki ba ne.
Ai. Allah. Ina. Wa qawlil ahari.
Haka na da faɗin wani.
Fi ina fi malihin.
A cikin wani badadi.
Ismuhu Badrun.
Sunansa Badaru.
Ya Badrun ahluka jaru wa allamuka tajri wa qabbahu laka wasli wa hasanu laka hajri falyaf'alu ma aradu fa innahum ahlu badri. Ya Badrun.
Sunan mutum ya kai Badaru.
Ahluka.
Ahalinka jaru.
Jaru.
Sun yi zalunci. Wa allamuka tajri, sun zo maka tajari, wato shi da kallaba kai zalunci, sun sanar da kai.
Wa qabbahu laka wasli.
Sun muna na saduwarka da ni.
Wa hasanu laka hajri.
Sun kyautata kaurace min daga suka ce wa abu ne mai kyau.
Falyaf'alu ma aradu.
To duk wannan su yanda suke so.
Fa innahum ahlu badri.
To su Allah ba shi ne ci imalu ma shi'tum ba? To abin da yake nuna kenan cewa su ne ahlu Badar da Allah ya ce ku aikata imalu ma shi'tum.
Ashara ila qawlihi sallallahu alaihi wasallam.
Ya nuni zuwa faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama.
Fi qissati Hadib.
A cikin kisan na Hadibu.
Wa qad sa'ala Umaru qatlahu.
Sai na Umar ya ce zai kashe Hadibu, kashe Hadibu. Sai manzo Allah ya ce Yace, ai, ahli Badar ne.
la'alla Allah Ala ahli badri.
Yace kai ya ji yaƙin Badar fa, ko ka san cewa wata Allah ya tsinka ga mutanen Badar?
Faqala.
Yace da su imalu ma shi'tum.
Wajitum.
Ku aikata abin da kuke so.
Faqad ghafartu lakum.
Na gafarta muku.
Wasani.
Na biyu.
Ka qawlihi.
Kawo faɗin sa, ai ka san mun ce da mun abu guda ko wanda zai nuni zuwa wata kisa ko waƙa ko masalu. To wannan ai kaga nuni ga wannan ko hadisi da Qur'ani, ai kaga wannan ya nuna wani hadisin Annabi ko. To ga ko wanda zai nuni zuwa kan waƙa, nuni ne zuwa wata waƙa.
La'amrun ma'ar ramla'i wan naru taltazi araqu wa ahna minka fi sa'atil karɓi.
Yace kaga kaga amru tare da dutse mai zafi wuta tana tafafasa mabi taushi ne, mabi taushi mabi taushi ya minka gare ka a cikin sa'a ana baƙin ciki.
La'amrun ma'ar ramla'i wan naru taltazi araqu wa ahna minka fi sa'atil karɓi.
To wannan baitin ishara shi gashi nan.
Ashara ila albayt almashhur.
Ya yi nuni zuwa wani baiti mashhuri.
Wa huwa qawluhu.
Shine wani mawaki da ke shi almustajiru bi amrin
inda gurbati kalmastajir min ramla'i bin nari.
To kaji wannan baiti ya nuni.
Almustajir bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri
Makotaka da amru yayin baƙin ciki kamar mai neman tsira ne daga dutse mai zafi Wuta.
bin ramla'i bin nari.
To kaga wannan baiti shi ke nuni a can. Kaga ishara ce zuwa wani baiti kenan. Da mun ce ko hadisi ko Qur'ani ko kuma wata waƙa ko masalu.
Wasalisu.
Shi ne to gashi ne masalin kenan. Wanda baiti ne amma yana nuni ga wata masalu, karin magana.
Qawlihi. Ka qawlihi.
Ko faɗin sa.
Man gaba ankum nasibatuhu wa qalbuhu indakum rahina.
Nasitu muhu Rahina.
Man gaba ankum nasitumuhu
Wanda ya muku an kun gare ku wallahi ku haka illa ku kenan, sai ku manta da shi. In dai mutum ba ku ganin sa sai ku manta da shi.
Wa qalbuhu indakum rahina.
Amma zuciyarsa kuma da tana nan jigina a wurin ku.
Azannukum fil wafa'i mimman subatuhu subata sabina.
To ni wallahi ina zaton dai cikin alƙawarin ku dai Subatu safina.
Mimman subatuhu Subatu safina.
Abo kamar wanda abota jirgi ne, ka san Larabci sun ce an subatu safina, wato ma'ana abota ce kankanuwa ba ta dadewa. Yanzu ne sai a yi ta ta kare. To haka kuke. To nuna wannan karin magana subatu safina, ai karin magana ne. To wannan kaga ya nuni zuwa wannan hikayar, zuwa wannan karin maganar.
Summa nabatu min ziyadati.
Sannan na farka daga daɗi na.
Ala nau'in ahara.
Wani daban.
Yusamma al-unwana.
Ana ce sunansa unwani.
Wa huwa shabihun bit
Shi ya kusa tamlihi ɗin nan.
Wa huwa an yahuza al-mutakallimu.
To wanne ne unwani? Shine mai magana ya haɗu A cikin wani garari.
fi gararin. Lahu.
Nasa.
Min wasfin.
Daga sifa.
Aw faharin.
Ko alfahari.
Aw madihin.
Ko yabo.
Aw zammin.
Ko zargi.
Aw atabin.
Au Akwai adaka a tabin ma?
Eh i. Eh.
To.
Aw atabin.
Ko rarauka.
Aw ghairi zalika.
Ko wani wannan.
Summa yati liqasdi takmilihi.
Sannan ya zo don cika wannan maganar.
Bi alfazin.
Da lafuza.
Takunu unwanan.
Za ta zama kamar adireshi ne.
Li ahbarin.
Ga labarai mutaqaddima wanda suka gabata, kamar yana nuna wani labarin da ya gabata ne.
mutaqaddimatin. Wa qisasin.
Salifatin, da kisoshi wanda suka shuɗe, kamar ana nuna labarin ne ko kisoshin ne.
salifatin. Ka qawlihi.
Kamar faɗin wani maki.
Tasabbat inna qawlaka kana zuran.
Atan numana qablaka an ziyadi.
Fa asara baina hayy bani jalayin.
Lazar harbi ba bayna bani maladi basadi.
Na'am, tasabbat.
Ka nemi kai, ka nemi tabbata an kama ka labari, ka nemi hakika kaji.
Inna qawlaka kana zuran.
Faɗi domin faɗin ka Ƙarya ce.
Atan umana
Qablaka an ziyadi, da labarin zo ziyada a wajen Numanu gaban ka. To wannan kisan Numanu ɗin nan gashi nan.
Fa asara.
To shi wancan labarin da aka faɗa sai ya gurbi.
Baina hayy bani jalahin.
Tsakanin dangin bani Jalahin.
Laza harbin.
Ya hura wutar yaƙi.
Wa baina bani
Da tsakanin bani Masadin suka yaƙi kullu tsakaninsu da wannan labarin da aka zo da shi. To wannan ai kaga Ya zo da wani wato unwani kamar signboard, kamar alama.
ata bin wani. Yushiru.
Da yake nuni.
Ila qisatin nabigati.
Zuwa kisan nabiga ɗin nan.
Hina washabihi alwashuna.
Yayin da masu annabi suka yi alimanci da shi.
Ila nu'mani.
Zuwa wajen Nu'man.
Fajarra zalika huruban.
Wannan annabicin ya jawo yaƙi, aka yi yaƙi babba.
In dawat alaihi qid'atan min ad-dahr.
Wanda aka daɗe ana yaƙin.
Faslun.
Rabi insha Allah. To yayi.
Sai ya zo ya zauna a kan nan, sai Tijjani mai salati ya zo ya zauna a nan, zai gane ba zaman gida ba ne. Ba zai zo ba.
Daga nan zawiyar Yau muna 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, daidai da 19 ga watan 10, miladiya 2025, a zamanmu na 190 daidai a saukar karatun Mukhtasarul Khalil, sauka ta biyu, tare da littafin Uqudul Juman na Balaga. Yau Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baƙi na Muktasar a ci gaba da abin da ya shafi alƙalanci da alƙali. Mun ji alyaminul qada yadda take, mun ji sifar adala, sifofi yadda mutum zai zama adali da kuma kishiyar haka. Ce ya yi bayani filla-filla a ciki. Mun ji an yi mana magana ta kashe-kashen waƙa a ƙasamu shi'ir, wanda mun ji inda waƙa ta fito, akwai inda take halak, akwai inda take ainihin wato haram, akwai inda take karahiya, akwai inda ainihin ba waɗannan ba. Mun ji kashe-kashe dalla-dalla, filla-filla, shin da kiɗa ne ko ba kiɗa, shin an yi ainihin wato wani motsi na banza a ciki ko ba a yi ba, duk dai da sauran abubuwa. Mun je da waƙa dai take akwai buƙatar lallai lallai kafin mutum ya saki magana akan waƙa, to wajibi ne ya bibiyi wajen malamai sannan ya yi magana da zai yi, Ba kamar yadda ake sakin cewa kowace waƙa waƙa ba daidai ba ce. A'a, malamai sun yi bayani filla filla, ga shi ya yi bayani, kuma a iya dubawa wasu wurare ma dan a ga yadda. Malam Habibullahi ibn Mayaba Aljakani a Shinqiti a littafinsa Zadul Muslim fi mattabaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim, da ya zo sharhin wani hadisi da ya shafi harkar waƙa, la an yamtali a jawfa ahadikum qaiha yarihi khairul lahu min an yamtali a shi'ra, cewa waƙa wato ruwan mugunya ya cika cikin ɗaya daga cikin ku, wanda ma saboda guba da take ciki za ta riƙa radaddaga kayan cikinsa, to wannan ya cika cikin mutum ya fi alkhairi da waƙa ta cika cikinsa. Wannan annabi da ya faɗa wannan hadisin Bukhari da Muslim. Amma da Malam Habibu ya zo sharhin wannan hadisin sai da ya shafi 20 a cikin littafinsa, yana cewa ash-shu'ru waƙa hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun. Ita waƙa mai kyanta mai kyau ce, mai muninta mai muni ce. A ce kaga ka ce gaba ɗaya waƙa ba daidai ba ce, ka faɗa rami, ka jefa wasu kuma da suka karɓi maganar sun rami. Saboda haka dai a bibiyi waƙa, shi ya yi bayani gashi ya ce wajen kashi 100, ainihin kashe-kashe 100 aka fitar. Saboda haka yan uwa a bi waɗannan abubuwan domin a samu. Sannan ainihin mun je yaushe ne ake karɓar shaida daga ainihin shi wanda ya shaida ɗin. Wannan duk a cikin muktasar mun ji yadda aka yi wannan bayani filla filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan shehi, Allah madaukakin sarki ya ƙara buɗe. Sannan karatunmu na balaga ci gaba ne a karatun rana ita yau, a talmih al'unwan, ɗan abin da ya ƙara almasal. Mun ji yadda duk aka fitar da su filla filla. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ganewa, ya bayar da riƙewa. Shehi Allah ya ƙara lafiya, hajiya Allah ya ƙara mata lafiya, khalifa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara lafiya, ya ƙara ƙarfin gwiwa da ƙarfin rai a wajen tafiyar da al'amuran al'umma don albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗan wa a ci gaba da bibiyar mu a wannan karatu ko waɗannan karatuka da ake gudanarwa a wannan zawiya mai albarka ta Sheikh Mai Hula. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba a gare shi. A ci gaba da bibiyar mu insha Allah domin ganin wasu darussuka masu zuwa don albarkar shugaba. Sannan akwai abubuwa guda biyu. Na farko akwai ɗaurin aure na jikar khalifa, ta ci ga Malam Tijani Majabaki, Husaina Tijani Sani Mai Hula. Rana ita yau insha Allah ƙarfe 11 za a yi ɗaurin aure a nan zawiya. In ba a samu zuwa ba a yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka. Abu na biyu, akwai taro in Allah ya yarda magariba zuwa isha ɗin nan a nan masallacin Shehu Ahmad Tijani insha Allah, wanda khalifa zai jagoranci zaman domin tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafe mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. In an jima yau ɗin nan shi magariba zuwa isha in an jima. Yawa. Karo. Fatiha da salatul fatiha. Rabbil alamin arrahman na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Salatul fatiha. Alam na shiraha gaba ɗaya ɗai.